Fa bayan shekara 6 da sace shi, an tabbatar da cewa Dadiyata ya rasu, ko kuma in ce an kashe shi. Na rasa mata inda zan fara baku wannan labarin, domin ni kaina ya ɗaga min hankali, domin ban cire da Dadiyata ba. Waye Dadiyata? Ya aka sace shi, kuma ta aka tabbatar da cewa ya rasu? Ku biyo ni ku ji labarin. Ranar 1 ga watan August 2019, Dadiyata ya zo ya rufe gate ɗin gidan shi zai fita a cikin motarsa BMW. Wasu mutane suka hallara da bindigogi fa suka kama shi suka yi gaba da shi. Akan idan matarsa mai suna Khadija Ahmad abin ya faru. Duba da cewa Dadiyata influencer ne, yana da followers masu yawa a Twitter, kuma yana sukar 'yan siyasa, Ganduje ne, Baba Buhari lokacin Buhari yana kan mulki. Kusan in ce muku dan gwagwarmaya ne. Kai tsaye ma mata tasa da sauran mutane suke tare da cewa fa DSS ne hukumar 'yan sanda suka kama shi. Nan take aka garzaya hukumar DSS fa suka ce ba su suka kama shi ba, 'yan sanda suka ce ba su suka kama shi ba, dan sai ake jira a ga waye ya kama shi. Kusa kuma idan 'yan ta'adda suka kama mutum fa za su buƙaci a ba su kuɗin fansa. To shi fa maganar Dadiyata ba magana tambayar kuɗin fansa. An kwashe shekara da shekaru fa, sai a watan March ko April ne na wannan shekarar 2025 fa aka samu wata 'yar jarida. Ta ce ma ita ba 'yar jarida ba ce ba, amma ta ce ta ware maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 10 akan abinci ko ina Dadiyata tafi. Ta yi posting ɗin 4 ga watan Mai. Ko shekaran jiya sai ta ga aka ta yi wannan posting da cewa fa ta gaya mutane da cewa fa ya tabbata da cewa fa an kashe Dadiyata. Ta ƙara posting da cewa fa ta yi bincike ta tabbatar da cewa ya rasu, kuma da 'yan uwansa suna buƙatar shaidu fa su zo su gani, za ta iya haɗawa da kotu ko lawyer ya zo ya ga bayaninta. Har yanzu suna ganin cewa bai kamata ta yi wannan binciken ba tare da ta sanar da 'yan uwansa ba. Ko sai ta zo online ta cewa ya rasu ba tare da 'yan uwansa sun san abin da ke faruwa ba. Wasu suna ganin cewa masu gode wa Allah ta ɗauki case ɗin har ta fitar da maƙudan kuɗaɗe domin ta yi bincike akan shi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Wani babban ɓoyen lamari dangane da labarin Dadiyata fa shine nan ya karanci mass communication a BUK, kuma ya Injiniya Rabi'u Kwankwaso lokacin yana ba mutane scholarship fa ya kai shi ƙasar Malaysia ne, a can ya masters ɗin shi. To kusan dai za a ce masoyin Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne, kuma kun san Injiniya Rabi'u Kwankwaso lokacin da ya gwamna a jihar Kano ya fitar da mutane, ɗalibai da yawa 'yan Kano sun je sun yi karatun su, masters ne, PhD ne a ƙasashen waje irin su India, Malaysia, China da sauransu. Kuma ko da baya ma mulki yayi irin wannan, ba abu ne dan yana kan mulki ba. To a lokacin da Dadiyata yana kan ganiyarsa, kusan za a ce babban influencer ne mai followers a Twitter. To babban zargin da mutane suke shine fa zargin da cewa fa 'yan siyasar da yake suka ne a wannan lokacin, zargi su ne suka turo aka ɗauke shi domin ya ishe su, ya buwaye su a Twitter, domin irin kartasan kar ɗin nan yake musu. Kuma lokacin suwa 'yan siyasar da yake caccaka irin su Nasir El Rufa'i na Kaduna, irin su Ganduje, irin su Baba Buhari, domin shi kun ai masoyin Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne, kun ga kuma wancan kusan a lokacin za a ce kusan kamar abokan adawa Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne. To suna ganin da cewa fa da sa hannun 'yan siyasa wannan lokacin aka zo aka kwamce shi aka gaba da shi. Wasu kuma suna ganin da cewa fa 'yan wannan ne, 'yan garkuwa da mutane ne. To kuma in 'yan garkuwa da mutane ne, babu ta da ya sace mutum fa ba su nema a ba su kuɗin fansa ba. It is not possible, it is not going to be possible. So har yanzu dai game da na gaya muku ana tattauna akai, wasu na ganin cewa bai kamata ta bincike ba tare da izinin 'yan uwansa ba, kuma to ta faɗa wa ya rasu. Wasu suna ganin cewa da ta taimaka ma ta biya kuɗin ma ya kamata a aiko da mata. Shin me ra'ayinku daga wannan batu? Allah ya sa mu dace.